Wani kamfani ne suka kawo mana wannan shiri? To amma Presido, me za ka iya yi wa SUG President?
Wannan ka saka ci. To, nagode.
Presido, yanzu ya maganar Kabiru Tijjani?
Kabiru Tijjani ko bai shiga gona ta ba, zan shiga gonarsa. Dan wallahi ina kullace da abin da ya mu ranar zaɓe.
Presido, yanzu idan ka sake ganin ta da wani, me za ka yi masa?
Sai na kashe shi.
Amma za a iya kallon ki tare da Mahmud ba matsala?
Dole a gani da Mahmud a makarantar nan.
To miye labari?
Za a yi gagarumar gasa, so ya kamata ka zama a cikin gurbin mu.
Excellency, wace ce za ta ɗauki nauyin wannan gasar?
Laila ce za ta ɗauki nauyin duk abin da za a yi.
Yanzu ke me za ki iya cewa?
Why not in ba ku kuɗin kawai, in ya so sai ku raba.
A wannan shirin da muke kalla, daga wani kamfani yake? Baban Presido, ya maganar kes ɗin bindigan nan da ake?
Magana kes ɗin bindiga da waye duk bana son a shigar da shi cikin kowane irin statement.
Mahmud, me yasa Laila take son ka?
Saboda jinina da nata ya haɗu, kuma na burge ta wurin sunuka.
Zike Rikayya, me ganin ki akan abin da Presido yake yi?
Akwai wani abin da ya rikita shi ya koma haka.
Excellency, ka ji abin da ta ce, me za ka iya cewa?
Ai hakan ba daidai ne.
Yanzu kai Presido, ka ji abin da ta ce, me za ka iya cewa?
Idan kika kusurin sake ganin ki da wani, sai na kashe shi.
To, amma wace shawara za ki iya ba wa Sumayya?
Ki daina ɗaukan abin da ya fito daga bakin ma'abota soyayya daidai ne, haukacewa suke yi. Duk abin da zai fito daga bakin ma'abota soyayya zaucewa ne. Ki dinga amfani da abin da idanunki suka gani, ko ba a ɓangaren soyayya ba, idan mutum ba a daidai yake ba, canza shi ake.
Amma za a iya kallon ki tare da Mahmud ba matsala?
Presido ya ce idan ya sake ganina da wani sai ya kashe shi.
Yanzu wani kamfani ne suka kawo mana wannan shiri da yake nishaɗantarwa da mu, yake ilmantar da mu?
Kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku.
Da kasancewa tare da ku da ni da kowa da kowa domin kallon Labari Na a tashar Arewa 24 duk ranar Litinin ƙarfe 8 na dare.
Arewa 24 ta.
Arewa 24 taku ce, sarkin waƙa namu ne.